Kalaman ministan tsaron Rasha sun ɗauki hankali. Ministan tsaron ƙasar Rasha ya bayyana cewa Iran na da wani tsarin makamai masu linzami na musamman wanda a cewarsa har yanzu Amurka ba ta mallaka ba. Ya ƙara da cewa Iran na da sabbin makamai masu linzami na zamani waɗanda ba a taɓa amfani da su ba, tare da iƙirarin cewa ƙasar na da ƙarfin da zai iya shafe Gabas ta Tsakiya baki ɗaya, ba wai Isra'ila kaɗai ba. A cikin wannan bayani mai ɗaukar hankali, Rasha ta yi iƙirari ga Amurka da Isra'ila da su dakatar da duk wani matakin soja nan take, tare da bayyana rashin nasararsu nan take. Ministan ya kuma yi gargaɗi cewa idan har ba a dakatar da hari kan Iran ba, to asara da ɓarnar da za su biyo baya za su kasance abin mamaki da tashin hankali ga Amurka da Isra'ila. Wannan furuci na ƙara nuna yadda yaƙin ke ƙara ɗaukar sabon salo, yayin da ƙasashe masu ƙarfi ke ci gaba da musayar kalamai masu zafi. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.